Hafsa ta biyo Sayyidina Umar, domin lokacin da wani abu ya haɗa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya sake ta. Sai ga Jibrilu daga sama: "Inna Allah ya amuruka an turadda Hafsa li'annaha kana sawwama qawwama wa kana zawjatuka fil janna." Sai Allah ya aiko Jibrilu cewa kamar da Hafsa ta kasance mai tsayuwa da daddare, in dai ba manzon Allah yana ɗakin ta ba, ba ta bacci, kwana take sallah, sannan da safe ta wuni tana karatun Qur'ani, kuma ta ɗau azumi. Shi yasa ma lokacin da aka rubuta mushafi, ai ta ba ta aje mushafin da aka duniya gaba ɗaya, kwafin Qur'ani da ake da shi ƙwaya ɗaya a duniya yana hannun Hafsa lokacin. Ita ce mai karatu kullum, sai ta yi sauka duk sati ta yi sauka. Hafsatu bintu Umar, lokacin da mijinta ya rasu, ya shahada, sai Sayyidina Umar ya fito nema mata miji. Kun ji iyayen da. Da ya tayi sai wuce gidan Sayyidina Abubakar, ya ce, "Abubakar, ina da ya Hafsa, ta gama ta kaba, mijinta ya rasu, in kana so shi kenan a daidaita." Ko da ke Sayyidina Usman arwa ya fara samu. Sayyidina Usman ya ce, "Ban lokaci, ka ba lokaci in nazari." Bayan ya gama nazarinsa ya ce masa, "Wallahi ba ni da buƙatar yin aure yanzu." Sai wuce gidan Sayyidina Abubakar. Da ya gaya masa Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya masa shiru, bai ce eh ba, bai ce a'a ba, ko bai ce ya bashi lokaci ba. Sai bayan 'yan kwanaki kaɗan da wannan maganar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika ma Sayyidina Umar cewa yana son zai auri 'yarsa Hafsa. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Hafsa ta tare a gidansa, sai suka gamu da Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar. Sai ce, "To da Allah zan baka uzuri, na maka wani abu na san baka ji daɗi ba, ka bujiro min da auren yakka Hafsa, ban ce ƙala ba." Yace, "Wallahi ai ƙara Usman. Usman ce min yayi in ba shi lokaci, kuma ya ce min bai sha'awa aure yanzu, amma kai sai kai min shiru, ka sa ni a daji, na rasa to ke nufi." Sai ya ce, "Abin da ya faru, mun yi taɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sirrance, ya ce min yana son zai auri ‘yarka Hafsa. A lokacin kai ko baka san da waccan magana ba, ni kuma sai kake bujiro min da ita a matsayin ni in aure ta. To ni ko ba na son in gaya maka sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama." Ku ja layi anan. Ba na son in gaya maka sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya tabbata. Kuma ina da niyyar cewa in shi ya fasa, ni zan aura. Kuma ba na son ka san kuma wannan magana ita ma. Shi yasa na bar abin a rufe. Idan wancan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya na cewa zai aure yarka ya tabbata, ka gani shikenan sai in haƙura, tunda yanzu ta zama cikin umma mu'minin, ta zama ummul mu'minin. In ko bai aure ta ba, to ni sai in aure ta. To ko ba na son ka san sirrin magana kafin ta faru. Yace, "To ka ji dalili da uzurin da yasa ne maka shiru." To ita ce Hafsa.